Zan daga kai in kalla wane ne ya shiga gidanmu da wuta, sai na je an ce min ina daga kai za a harbe ni. Haka na ci gaba da kwanciya. An ce in kawo waya na, na ce musu ba waya. An ce in kawo kuɗi, na ce ba kuɗi. Sai sun ce to in kwanta, saboda ina daga kai za su harbe ni. Ina cikin kwance haka, to ina ganin zai kira abokin shi ne a waje. Da na ga ya juya baya, sai na tashi da gudu.
Kuwa da mutane da yawa aka yi, galibi wasu su yara ne da kuma mata, wanda sun tafi da wajen mutum 87, wanda ku a garin tafiya wasu guda biyar sun kubuce, sun dawo gida, wanda a yanzu wajen mutum 82 suna a hannunsu a yanzu.
Gaskiya muna cikin damuwa, muna cikin wahala, saboda yan ta'adda da sun zo sun shiga mana, sun kwashe mana yaya, sun kwashe mana iyaye, sun kai dazuzzuka. Mu yanzu gaskiya ba mu da salama a wannan ward namu, ba mu da salama, musamman wannan gari muna cike da damuwa. Akwai gwamraye da yawa, akwai marayu da yawa waɗanda suna nan har yanzu ma su ma suna nan a daji suna fama da wahala.